Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 13 da 16 da kuma a wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka ko a shafinmu na bbchausa.com. Masu saurare, Rabi'atu Kabirin ce ke maku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato 2 daidai agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji cewa Majalisar Ɗinkin Duniya ta buƙaci a bincike kan hare-hare ta sama da Isra'ila ta kai arewacin Lebanon da ya sanadiyar mutuwar gwamman mutane. Tarayyar Turai ta ce an samu raguwar kashi 42 cikin 100 na yawan baƙin haure da ke yunƙurin tsallakawa Turai ta hanyar da bata dace ba. Gwamnatin Najeriya ta yi ƙarin haske akan sabon tsarin karatun ilimin boko na makarantun ƙasar.
Sabbin abubuwa da aka samu shine wannan tsarin ya ba da ƙarfi akan samar da ƙwarewa na aikin hannu da kuma tarbiyya, kuma ya kawo tsari na zamani wajen tafiyar da karatu.
Har a Najeriya, masu fafutukar yaƙi da cin zarafin mata da ƙananan yara na ci gaba da tsokaci kan hukuncin da wata babbar kotun tarayya ta yi akan wani mutum da aka samu da yi wa wata yarinya fyaɗe.
Idan ana ganin hukuncin.
Kafin nan ga Zulaihat Abubakar da labaran duniya.
Ofishin kare haƙƙin 'yan Adam na Majalisar Ɗinkin Duniya ya buƙaci a yi bincike kan hare-hare ta sama da Isra'ila ta kai arewacin Lebanon a jiya, wanda ya yi sanadiyar mutuwar mutane 24 waɗanda yawancinsu mata ne da yara ƙanana.
The UN's human rights spokesman, Jeremy Lawrence, said Monday's Israeli strike.
Wakilin BBC ya ce kakakin ofishin Jeremy Lawrence ya ce harin Isra'ila na ranar Litinin a yankin da mabiya addinin Kirista da dama suke zaune a arewacin Lebanon ya haifar da fargaba game da dokokin jin ƙai na ƙasa da ƙasa. Shirin samar da abinci na Majalisar Ɗinkin Duniya ya yi Allah wadai da harin da Isra'ila take kaiwa Hamas a arewacin Gaza. Ya kuma ƙara da cewar akwai alamun Isra'ila ta ɗauki aniyar fidda yankin daga Gaza. Agajin kayan abinci ya isa a ranar Litinin a karon farko bayan makonni 2. Hukumar kula da kan iyakokin Tarayyar Turai ta ce an samu raguwar kashi 42 cikin 100 na yawan bakin haure da ke yunkurin tsallakawa Tarayyar Turai ta hanyar da bata dace ba a watanni 9 na farkon wannan shekara. Hukumar ta kara da cewa an samu raguwar kashi 79 cikin 100 a hanyoyin yammacin Balkan, yayin da aka samu raguwar kashi 64 cikin 100 a Bahar Rum. Yayin da ƙasashe da suka hada da Italiya da Girka suka kaddamar da tsauraran matakan hana tsallakowa daga Libya da Tunisia. Sai dai hukumar ta kara da cewar tsallakawa Turai ba bisa ka'ida ba ya karu da kashi 3 a iyakokin gabashin Tarayyar Turai daga Poland sakamakon yaƙi a makociyarta Ukraine. Italiya ta zama ƙasa ta farko da ta mayar da 'yanci ranar da aka kama a Bahar Rum zuwa cibiyoyin tantancewa a Albania.
The European Commission President Ursula von der Leyen says this week's EU summit will
Wakilin BBC ya ce shugabar hukumar Tarayyar Turai Ursula von der Leyen ta ce babban taron EU a wannan makon zai duba sabbin tsauraran matakan da za su bayar da damar hanzarta mayar da bakin haure. An fara shari'ar tsohon shugaban guda daga cikin manyan bankunan ƙasar Portugal da ya rushe, wato wanda ya rushe shekaru 10 da suka gabata a lokacin rikicin kuɗin euro. Tsohon shugaban bankin Espirito Santo, Ricardo Salgado, na fuskantar tuhume-tuhume 60 da suka hada da shugabancin ƙungiyar masu aikata laifuka. Ana zargin Mr. Salgado tare da wasu mutane 17 da aikata zamba da kuma karkatar da kuɗaɗe don ci gaban kasuwancin da iyali ke jagoranta. Masu gabatar da ƙara sun ce rushewar bankin ta haifar da asarar kusan dala biliyan 2.
After his lawyers submitted a diagnosis of Alzheimer's disease, they argued that.
Wakiliyar BBC ta ce bayan lauyoyinsa sun gabatar da shaidarsa ta kamuwa da cutar mantuwa, sun buƙaci kada a yi masa shari'a, to amma an yi watsi da buƙatar tasu a ranar Litinin. Kuna sauraron labarun duniya daga sashen Hausa na BBC.
Ma'aikatar tsaron Amurka ta Pentagon ta ce wata tawagar sojin ƙasar tare da kayan aikin da ake buƙata don sarrafa na'urar kariya mai dogon zango za ta fara isa Isra'ila. Gaba kaɗan kuma ƙarin na'urori da kuma dakarun Amurka za su bi baya. An tsara shirin ne don daƙile hare-haren makamai masu linzami. Masu sharhi sun ce ya kamata na'urorin su fara aiki kafin duk wani harin ramuwar gayya da Isra'ila za ta kai wa Iran, wadda ta kai harin makami mai linzami da ba a taɓa ganin irinsa ba a Isra'ila a makonni 2 da suka gabata. Ofishin Firaministan Isra'ila ya ce wato zaɓin wuraren da za a kai wa hari zai dogara ne kan abin da zai faranta wa Isra'ila. Hukumar kare haƙƙin 'yan Adam ta Human Rights Watch ta buƙaci gwamnatin Rwanda ta gudanar da cikakken bincike kan yadda ake azabtar da mutane a gidajen kurkukun ƙasar, bayan tabbatar da yadda mummunar al'adar ta yi kama guri zauna. Binciken hukumar ya bankaɗo yadda aka bar jami'an gidajen yari suna azabtar da waɗanda ake tsare da su, da kuma yadda alƙalai suka yi watsi da ƙorafe-ƙorafen waɗanda suka fuskanci azabar tsawon shekaru. Ta kuma sami shaidar yadda ake tsoma waɗanda ake tsare da su cikin tankin ruwa bayan an yi musu duka a wasu gidajen kurkuku biyu. A watan Afrilu aka yanke wa wani tsohon shugaban gidan yari hukuncin ɗaurin shekaru 15 bayan samunsa da laifin azabtarwa tare da kashe wani mutum da ake tsare da shi. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC.
Zulaihat Abubakar kenan da labaran duniya. To bayan labaran duniya daga nan sashen Hausa na BBC, yanzu kuma sai rahotanni, inda za mu fara shirin ne da batun hare-haren Isra'ila a Lebanon. Ofishin kare haƙƙin ɗan Adam na Majalisar Ɗinkin Duniya ya buƙaci a yi bincike kan hare-hare ta sama da Isra'ila ta kai a arewacin Lebanon a jiya Litinin da ya sanadiyar mutuwar mutane 24, waɗanda yawancinsu mata ne da ƙananan yara. Mai magana da 'yan ofishin ya ce Isra'ila ta kai harin ne a ƙauyen Aitu da mafi yawan al'ummar cikinsa mabiya addinin Kirista ne, lamarin da ya haifar da fargaba kan dokokin jin ƙai na ƙasa da ƙasa. Ga rahoton da Bilkisu Babangida ta haɗa mana.
Hukumar samar da abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya ita ma ta yi suka game da hare-haren rundunar sojin Isra'ila da ke faruwa a kan ƙungiyar Hamas a arewacin Gaza. Ta kuma ce da alamu Isra'ila a dage take wajen ganin ta yanke yankin daga sauran yankunan Gaza, wanda ke yin mummunan tasiri akan yanayin kai agajin abinci zuwa can da tuni ke fama da matsalar ƙarancin abincin. A wani ɓangare na daban, an hallaka wani mutum tare da jikkata wasu a wasu harbe-harbe a kusa da birnin Ashdod mai gaɓar ruwa a kudancin Isra'ila. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan Isra'ila, Merit Ben Mayo, na wurin da lamarin ya faru.
A terrorist just came over to the main road here next to Tel Aviv.
Ta ce wani ɗan ta'adda ne kawai ya zo bakin hanya a nan kusa da birnin Tel Aviv, sai ya fara buɗe wuta akan motar 'yan sanda, daga nan ya ci gaba da harbi akan sauran ababen hawa tare da jikkata mutane huɗu. An taki sa'a dai wani ɗan ƙasa da ke nan ya hallaka shi.
By a citizen who was here.
Harbin ya faru ne kwanaki kaɗan bayan kashe wani mutum tare da jikkata mutane biyar a garin Hadera. A baya cikin wannan watan ma an hallaka mutane bakwai a wani harin bindiga da na wuƙa a birnin Tel Aviv wanda ƙungiyar Hamas ta yi ikirarin kaiwa. Rundunar tsaron Isra'ila IDF ta jaddada ikirarin cewa ƙungiyar Hezbollah na amfani da motocin ɗaukar marasa lafiya wajen yin jigilar mayaka da makamai a kudancin Lebanon, a wani gargaɗi ga tawagar ma'aikatan kiwon lafiya a yankin. Tun bayan zafafa kai hare-harenta a kan ƙungiyar Hezbollah a watan da ya gabata, rundunar sojin Isra'ila na ta kai hari kan tawagar masu aikin ceto da cibiyoyin kiwon lafiya da asibitoci a faɗin ƙasar Lebanon da ya haifar da mace-mace da jikkatar gwamman ma'aikatan kiwon lafiya da ma'aikatan agajin gaggawa.
Rahoton da Bilkisu Babangida ta haɗa mana kenan. To yanzu kuma bari mu je Najeriya, inda gwamnatin ƙasar ta ƙarin haske akan sabon tsarin karatun ilimin boko na makarantun ƙasar. Ta ce dai sabon tsarin zai ba da ƙarfi kan samar da ƙwarewa na aikin hannu a makarantun ilimin boko na ƙasar, kuma zai taimaka wajen inganta karatun yara. Honorable Yusuf Sununu shine ministan ma'aikatar ilimi ta Najeriya, kuma ya yi wa Raliya Zubairu ƙarin bayani.
Shi dai sha'anin karatu ya ta'allaka ga kayan aiki wajen karantarsuwa da waɗanda za su karantarsuwa. So dole ne kuma a samu tsari na jadawali da za a yi amfani da shi wajen karantar da ɗalibai. Karatun nan ya kasance wanda yake zai amfane su, zai amfani ƙasa, zai amfani duniya baki ɗaya, kuma ya daidai da zamani. Inda aka fito muna da tsari na jadawali wanda yake kusan shekara 14 ba a dube shi ba.
Idan aka duba shekara 14, shekaru ne masu tsawo, komi ya canza saboda ci gaba da aka samu a duniya. Dole haka ne ilimin ƙasa ya yi daidai da lokacin da ake ciki idan ana son ƙasan tafiya ta yi tafiya daidai da sauran tsarorinta a ci gaba a duniya.
To yanzu waɗanne sauye-sauye ne waɗanne sauye-sauye ne yanzu kuka kawo a cikin wannan tsarin makarantun Najeriya?
Kan haka ne muka ƙoƙari muka abin. Sabbin abubuwa da aka samu shine wannan tsarin ya ba da ƙarfi akan samar da ƙwarewa na aikin hannu, duk da yake ce da ilimi da kuma tarbiyya. Kuma ya kawo tsari na zamani wajen tafiyar da karatu, yin amfani da yanar gizo-gizo da kuma amfani da ci gaba da aka samu na zamani. Kuma a ce ilimin AI, artificial intelligence, ko kuma ƙirƙirarren basira, eh, da sauransu, wanda yake duniya yanzu a kansu ne suka dogara, da su ake amfani ta kusan dukkan al'amura da ake yi, daga noma, lafiya, kiwo da dukkan wani abu da ake abin nan.
Wato ƙirƙirarriyar basira kenan.
Haka kuma a duniya gaba ɗaya yanzu ga ana mai da hankali wajen koyar da yara sha'anin sana'a na ƙere-ƙere da kuma na tunani da kuma yadda za a yi su kafa kamfunan da yake za su kasance masu amfani gare su, wato entrepreneurship kenan. Kuma wannan muna son mu ƙara cewa ya ƙara buɗe tunanin yara da kuma ba su ƙwarewa na sanin abin da suke karantawa da kuma abin da suke yi na lissafi da kuma ƙwarewa na iya rubutu. Alal misali, bincike ya nuna cewa a halin da ake ciki Najeriya, cikin yara huɗu da suke makaranta, ɗaya ne kawai zai iya sanin meye idan ya rubuta zai iya gane me ya rubuta, idan ya yi lissafi zai iya sanin meye ma'anan wannan lissafi ɗin. So kin ga wannan ba abu ne da za a ce ƙasa tana iya dogaro akan shi gaba. To da muka tsaya muka duba, sai aka cewa jadawalin ne bai tafiya daidai da zamani.
To,
Don haka shi yasa aka yi wannan sabon jadawalin, aka yi na yanda na su yanda za a koyar da ɗalibai karatu da kuma yanda malamai za su yi amfani wajen wanda malamai za su amfani da shi wajen karantar da waɗannan yara, wato teachers.
To wani tsari kenan za ku yi amfani da shi wajen ganin cewar su malaman da za su koyar da waɗannan yara sun fahimci wannan sabon jadawalin?
Dama lokacin da ake wannan gyare-gyaren jadawali ɗin, mu kuma muna ƙoƙari muna karantar da ko koyar da malamai da kuma shirya musu zama na musamman domin ƙara ƙarfin fahimtarsu ga abin da ake son a yi. To akan wannan ne za mu ci gaba. Akan wannan na teachers ɗin, yanzu haka mun fara shirye-shirye ƙwarar gaske da gwamnatin Japan akan wani kuɗi da aka ba mu, mun fara koya malamai irin wannan. Kuma bayan haka akwai katafaren gini da muka buɗe wanda yake wannan an yi shi ne domin koyar da malamai. Mun je an yi training ɗin mutane da yawa a Korea, kuma sun zo yanzu waɗanda aka koyar da su a can sun zo suke koyarwa a nan.
To yaushe wannan tsarin zai fara aiki?
Zai fara nan take. Wannan shekaran dama abin da muke jira an kare ne, sai idan an zo aka yi National Council of Education ta yadda an gabatar, council ta amince, don hakan ga ya fara aiki nan take.
Honorable Yusuf Sununu, ministan ma'aikatar ilimi ta Najeriya. To daga batun ilimi a Najeriya sai kuma na shari'a, inda a jihar Kano masu fafutukar yaƙi da cin zarafin mata da ƙananan yara ke ci gaba da tsokaci tare da yin maraba da hukuncin da wata babbar kotun tarayya ta yi akan wani mutum da aka samu da yi wa wata yarinya fyaɗe. Hukuncin dai na zuwa ne 'yan kwanaki da kotun ta makamancinsa akan wani ɗan ƙasar Lebanon bayan samunsa da laifin cin zarafi da lalata da wasu ƙananan yara. Daga Kano ga rahoton Zaharaddin Lawan.
Babbar kotun tarayyar da ke zamanta a birnin Kano ta yanke hukuncin ne bayan ƙarar da hukumar yaƙi da safarar mutane a Najeriya NAPTIP ofishin Kano ya shigar kan wani mutum mai shekara 33 sakamakon zarginsa da yaudarar ɗiyar maƙwabcinsa mai shekara 11 ya kai ta ɗakin matarsa ya auka mata. Masu gabatar da ƙara sun gabatar da shaida, sannan kuma wadda aka yi wa fyaɗen ta ba da shaida, abin da ya sa alƙalin kotun mai shari'a Sale Musa Sha'aibu ya yanke masa hukuncin ɗaurin shekara 7 a kurkuku ba tare da zaɓin biyan tara ba bayan gamsuwa da hujjojin da masu ƙara suka gabatar. Tuni 'yan ƙungiyoyi masu rajin yaƙi da irin wannan matsala ta fyaɗe kamar barista Badiha Abdullahi Mu'az, wadda lauya ce kuma shugabar ƙungiyar fafutukar kare haƙƙin 'ya'ya mata ta Rayuwa Development Association RADA, ta yaba da hukuncin.
An samu hukunci mai muhimmanci. Dama maganar da ake na cunkoso a prison na masu jiran shari'a ne. Idan har za a yanke wa mutum hukunci, za a iya ajiye shi a nan, za a iya masa transfer ko a ina a cikin ƙasar nan. Idan ana ganin hukuncin ra'ayil ain zai kassara yawan faruwar waɗannan abubuwan. Wane yayi bai fito ba, amma yanzu ka ga mutum ya kirɓa wannan aika-aika, amma sai ka gan shi kwana 2 3 yana yawo a gari. Mu kaman yanzu akwai yara guda biyu, su ma ƙanana ne, da yadda ƙanwar wani ya lalata su, aka je asibiti aka yi bincike aka tabbatar yanzu yana nan yana yawo. Tun an ba da shi beli, kes ya ki motsawa. Ni kaina as a lawyer da na je kotun neman copy din FIR da me ta aka yi bari sai sanda alkali ta zo za ta bani, kuma tana hutu, dan ba za a bani ba, ina lauya. Wannan wace irin shari'a muke yi? Wani irin abu muke yi a rayuwar mu ta duniya?
Jihar Kano na cikin wuraren da rahotanni ke cewa ana yawan kokawa da matsalar fyaɗe. Amma Barista Badiha ta ce tauna tsakuwa da aka yi akwai kyakkyawan fatan aya za ta ji tsoro.
An ɗauko ɗan ba irin wannan hukuncin za a fara ragewa, saboda wane yayi ya tafi bai dawo ba, wane yayi ya tafi bai dawo ba, kuma an yanka masa sarƙa mai dogon zango kuma sai ya cinye ta. Yanzu ne za su fahimci cewa lalle roman maɗaci hannu baya iya saɗe shi, kuma ya sa su ma a jihar za su jajirce su dinga ba irin cases na fyaɗe.